Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na rahotannin Almizan TV wanda ni Aliyu Sale zan gabatar. Ku biyo mu. A ranar Laraba 6 ga watan 10 shekara ta 2021 ne 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na da'irar Gombe suka gabatar da zaman makokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wakilinmu Munawwar Muktar yana wajen, gashi ɗauke da rahoton da ya haɗa mana.
Wakilin 'yan uwan almajiran Sheikh Zakzaki na da'irar Gombe, Sheikh Muhammad Abbari, shi ne ya jagoranci wannan zama tare da gabatar da jawabi akan wannan munasaba. Bayan ma'atim na waƙoƙin juyayin shahadar ma'aiki da aka gabatar, Sheikh Abbari ya fara gabatar da jawabin sani da taya al'ummar musulmi, musamman iyalan Annabi, juyayin da baƙin cikin wannan lamari. Sannan ya ci gaba da cewa shi wannan wata na Safar wata ne da ya tattaro musibobi da bala'o'i masu yawa. Daga ciki akwai wafatin ma'aiki a irin wannan rana ta 28. Sannan ruwayoyi da yawa sun nuna cewa Imam Ali Ar-Rida alaihi salam da Imam Hassan al-Mustapha alaihi salam a irin wannan rana suka yi shahada. Sannan wannan wata ne ake 40 na Imam Hussein. Shi yasa wannan zama namu ya kamata mu faɗaɗa shi ne kamar kwana 3 don mu samu isasshen lokacin da za mu yi bayani akan shahadar kowannensu. Amma duk da haka za mu yi ƙoƙari mu taɓa kowane ɓangare. Malamin ya yi shamilin bayani akan rayuwar Imam Rida alaihi salam da yadda shahadarsa ta kasance, sannan ya ƙara da bayani akan shahadar Imam Hassan al-Mustapha da yadda aka hana a bizne gawarsa kusa da kabarin kakansa, wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan daga ƙarshe ya kammala da bayani akan shahadar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cikin jinya kafin rasuwarsa, wata rana wani mutum ya zo ya yi sallama a ƙofar gidansa, sai Sayyida Zahra ta ji ta amsa masa, ta ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai samu damar fitowa ba. Da ta dawo sai take faɗa wa Annabi yadda suka yi da wancan mutumin da ta sallama. Sai ma'aiki yake ce mata, ai mala'ika Azra'ilu ne, idan ya sake dawowa ki bar shi ya shigo. Bayan ya dawo sai aka yi masa izini, shi kuma da ya shigo sai ya nemi izinin Annabi cewa Allah ya aiko shi ne ya karɓi ran Annabi, amma in ya aminta, in ji shi. Ya ci gaba da cewa a lokacin da Umar ɗan Khattab ya ji labarin lallai Annabi ya rasu, sai ya rugo da gudu ya zo ya zare takobi ya ce, duk wanda ya kuma cewa Annabi ya rasu sai na cire wuyansa. To kun san menene dalilin da ya sa Umar ya yi hakan? Dalilin shine a wannan lokacin sahabi Abubakar ya yi tafiya. To idan kuma ya tabbata cewa Annabi ya rasu, to al'umma za su fara batun miƙa ragwamar kalifanci ga wanda Annabi ya ayyana. Daga ƙarshe malamin ya ƙarƙare jawabinsa da ba da labarin wani abun mamaki da wani babban sahabi ya furta bayan wafatin Annabi. Ya ce, bayan sahabi Abubakar ya dawo daga tafiyar da ya yi, sai ya je ya yi sanarwa da kansa. A cikin sanarwar har yake cewa duk wanda ya kasance yana bautawa Muhammadu ya sani Muhammadun ya mutu, wanda kuma yake bautawa Allah to shi kam Allah dawwamamme ne baya mutuwa. Wal iyazu billah. Wannan magana akwai zunzurutun rashin kunya a cikinta, in ji Sheikh Muhammad Abbari. Daga ƙarshe bayan kammala jawabi sai aka yi addu'a, aka sallami 'yan uwa, aka watsi. An dai fara lafiya kuma an ƙare lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Munawwar Muktar, Almizan TV, daga Gombe, jihar Gombe, arewa maso gabas a tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoto na wakilinmu Munawwar Muktar wanda ke ziyara aiki a Gombe, muke cewa masu kallonmu su kasance tare da Almizan TV a kowane lokaci don ganin rahotanni kamar yadda suke. Assalamu alaikum.